Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar da ta tallafa wa 'yan kasuwar da suka yi asarar dukiyoyinsu sakamakon gobarar da ta auku a babbar kasuwar Minna ta jihar Niger. Mai magana da yawun shugaban ƙasar, Malam Garba Shehu, ya ce tuni hukumar bada agajin ta shirya tsab domin tallafa wa 'yan kasuwar. A ranar 4 ga watan Janairu ne gobara ta takume dukiya ta miliyoyin nairori tare da ƙona shaguna a babbar kasuwar Minna. Manufar wannan tallafi da gwamnatin tarayya ta yi shine share hawaye ga 'yan kasuwar da kuma hanyar rage musu raɗaɗin asarar da suka yi. Ƙasar Iran ta gayyaci jakadan ƙasar Poland a Iran cikin fushi domin nuna rashin amincewa da taron haɗin gwiwa da ƙasar Poland da Amurka za su shirya a Warsaw, babban birnin Poland. Maudu'in taron shine zaman lafiya da sha'anin tsaro a Gabas ta Tsakiya. Taron kuma zai tattauna akan barazanar da Iran ɗin ke yi da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma lalubo hanyoyin taka mata birki. Sai dai jakadan Poland a nashi martanin ya ce manufar ƙasarsa daban da manufar ƙasar Amurka akan Iran. Ƙasar Iran dai tana nuna rashin gamsuwa a bayanan jakadan, inda ta yi barazanar rama abin da ta kira takalarta da ake shirin yi. Wata motar jigila mallakar kamfanin Dangote da ta taso daga babban birnin tarayya Najeriya Abuja ta nufi jihar Ondo makare da buhunan shinkafa masu ɗauke da hoton ɗan takarar sanata na jam'iyyar APC daga jihar Ondo, Tayo Alasodura, ta kwacewa matukinta inda ta auka cikin taron jama'a ta kuma halaka mutane 20 a jihar Ekiti. Hadarin ya shafi wasu motocin da ke kan hanyar, lamarin da ya sababa tsaikon motoci da zirga-zirgar su a bisa hanyar. An ga jama'a na daka wasu su akan shinkafar da ta zube a lokacin da wasu ke alhinin waɗanda suka rasa rayukansu. Rundunar 'yan sandan Ekiti ta tabbatar da aukuwar wannan lamarin, sai dai bata ambaci yawan waɗanda abin ya shafa ba. Shugaban ƙasar Comoros Azali Assoumani ya karɓi bakuncin tawagar ƙungiyar ƙasashen musulmi ƙarƙashin jagorancin babban magatakarda Muhammad bin Abdulkarim Al-Isa. Shugaban na Comoros ya jinjina a ƙungiyar ƙasashen musulmi akan ƙoƙarinta mara misaltuwa na tallafa a ƙasashen nahiyar Afirka. Shi ma babban sakataren na ƙungiyar ya yaba wa shugaban Comoros akan karɓar bakuncin taron ƙungiyar ta ƙasashen musulmi wanda ta shirya a babban birnin Comoros Moroni da ya samu halartar masanan kimiyya daban-daban daga Afirka. Yayin wannan ziyara, babban sakataren ƙungiyar ƙasashen musulmin ya gana da malaman addini da manyan jami'an gwamnatin Comoros. Ministan harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya isa birnin Riyadh na ƙasar Saudiya a rangadin ƙasashen Gabas ta Tsakiya da yake yi, inda ya samu tarba ta musamman daga ministan ƙasa a ma'aikatar harkokin wajen Saudiya Adel Al-Jubair tare da wasu manyan jami'an gwamnati. A yayin ziyarar ta, Mr. Pompeo ya ce burin Amurka shine ganin cewa ƙasashen Gabas ta Tsakiya su mallaki ƙarfin shawo kan duk wata tashin tashina a yankin su. Hakanan ya ce Amurkan ba za ta yi watsi da ƙasashen ba saboda akwai alaƙoƙi na taimakon juna da kuma kasuwanci tsakaninsu. Ya kuma yaba da ƙawancen da aka samu tsakanin ƙasa da kuma ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya a wurin fatattakar ƙungiyar ISIS a yankin. Wani jigo a gidan sarautar ƙasar Saudiya, Yarima Turki Alfaisal, ya caccaki matakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka na janye sojojin Amurkan daga Siriya. Yarima Turki ya ce dama dai ƙasashen duniya sun yi biris da halin da mutanen Siriyan ke ciki. Yanzu kuma matakin janye sojojin Amurka yana da haɗari kuma zai iya zama dama ga Iran da Rasha da Bashar al-Assad su ci gaba da baje kolin su a ƙasar. Yariman ya ce murabus ɗin da sakataren tsaron Amurka James Mattis ya yi sakamakon wannan mataki na Donald Trump babban koma baya ne. Ƙungiyar malaman makarantun gwamnati a Los Angeles ta Amurka ta yi gargaɗin shiga yajin aiki a ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa idan gwamnatin bata yarda da wasu tsarin bukatu da ta miƙa mata ba, wanda suka haɗa da ƙarin albashi, ƙarin ma'aikata, ƙara faɗaɗa ajujuwan karatu a makarantun. A makon da ya gabata ne dai ƙungiyar ta tsara shiga yajin aikin, amma ta ɗaga shi da nufin ko za a samu daidaito kafin ƙarewar wa'adin. Yajin aikin zai shafi sama da malamai 30,000 wanda ke aiki a makarantun gwamnati sama da 900 a Los Angeles ɗin. Ɗan takarar da ya sha kaye yayin da ya zo na biyu a zaɓen Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, Martin Fayulu, ya garzaya kotun ƙasar yana ƙalubalantar sakamakon zaɓen wanda ya bayyana Felix Tshisekedi a matsayin wanda ya nasara. Mr. Fayulu yana neman kotu da ta bada umarnin sake ƙidayar ƙuri'un ta hanyar keke da keke domin a cewarsa an tafka magudi. Zuwa ranar Asabar mai zuwa ne dai ake sa ran kotun za ta bayyana hukuncin akan ƙorafin na Mr. Fayulu. An yi hasashen cewa kotun za ta rushe zaɓen ko kuma ta sake bada umarnin ƙidaya ƙuri'un. To amma masu ruwa da tsaki a ƙasar da kuma makota sun fara kira ga ɓangarorin da suke jayayya da juna da su daidaita tsakaninsu ta hanyar kafa gwamnatin haɗin kai domin gujewa rikici a ƙasar.